بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنستوا رحمكم الله. الحمد لله. كما يدى ƙarshen darasinmu na jiya mun yi bayani cewa shi Musa Samiri shine wanda ya hallakar da Banu Isra'ila bayan tafiyan Annabi Musa zuwa munajati. A wannan abin da ya haifar musu da wannan fitina gaba ɗaya shine wannan dukiya da suka zamanto sun taho da ita bayan hallakar da Fir'auna. Kamar yadda aka sani, wannan dukiya ita ce wadda shi Musa Samiri ya karɓa ya ƙera musu wannan ɗan maraƙi wanda suke bautawa. Bautar da suke wa ɗan maraƙin ba wani abu ba ne, suna kewaye shi ɗan maraƙin ne suna rawa suna waƙa, shine ibadan da suke yi. To farkon fitinan kenan wannan ita dukiya. Kaga da a ce ba su ɗauko wannan dukiyan ba, to da wannan fitina ba ta zama ta same su ba. To yayin da shi Annabi Musa alaihi salam ya dawo da tsananin fushi ƙwarai da gaske saboda abin nan da ya zo ya gani kamar da aka yi bayani. To shi fushin Annabi Musa ba ya yi wani fushi ba ne saboda komai ba, ya yi fushi ne saboda Allah. Ya yi tsananin fushi ne saboda an bar ibadar Allah an koma ana bautar ɗan maraƙi. Wannan shine abin da ya haifar masa da fushinsa. Saboda haka ne shi fushi na bayan Allah ya zamanto wani abu ne wanda Ubangiji tabaraka ta'ala yana yin fushi da fushinsu, saboda su ma fushin da suke da dan Allah suke fushi ba dan komai ba. To shine abin da ya faru a nan. Wannan dalilin da ya haifar da fushin Annabi Musa shi ya haifar musu da hallaka, aka zama an hallakar da su. Saboda haka ne lallai za ka samu su kummalu, in an ce kummalu bayan Allah zaɓaɓɓu ba sa yin fushi sai dan Allah. Duk abin da za ka yi musu za ka samu ba kai musu, ba sa ganin kai musu komai, amma in ka taɓa Allah to yanzu za ka ga tsananin fushinsu kamar yadda Annabi Musa ɗin nan ya yi fushi. So saboda haka duk lokacin da bayan Allah suka yi fushi, to Allah ma yana yin fushi saboda fushinsu. Kai bari ma ai haƙiƙar fushinsu shine fushin Ubangiji. Ba za su taɓa zama bayan Allah zaɓaɓɓu sun yi fushi ba face sai ka samu Ubangiji shi ma ya yi fushi saboda an taɓa bayan Allah, su kuma saboda an taɓa Allah. To saboda haka ne ya za kuma samun yardar Allah yana cikin yardar bayan Allah. Za ka samu bayan Allah in sun samu yarda, an samu yardarsu, to sai a samu yardar Allah. In an samu fushinsu kuma sai a samu fushin Allah. To wannan shine abin da ya zamanto ya faru. To sai haka shi Musa As-Samiri ɗin nan Gashi Jibrilu ya raine shi amma ya zama kafiri. Musa Samiri, Jibrilu ya raine shi amma ya zama kafiri. Ga kuma Musa wanda ya tashi ƙarƙashin Fir'auna, Fir'auna ya raine shi, shi kuma ya zama annabin Allah mursali. Wannan hikiman Allah tabaraka ta'ala shine mai faɗa yake cewa wa Musa alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu mursalu. Ga Musa da Jibrilu ya raine shi ya zama kafiri, ga Musa da Fir'auna ya raine shi kuma ya zama annabi mursali. Wannan Allah daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shine shi yake cewa nas'alu min fadlihi al-azim, muna roƙon Allah daga falalansa mai girma, Allah ya ba mu daga cikin falalansa. Yawwa, saboda haka ne Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa afala yarawna, yanzu su ba sa gani Allah yarjo ilaihim qaula, shi wannan dan maraƙin da suke bautawa baya iya dawo musu da wata magana. Law kallimu la yaqdiru an yuraddu lahum jawaban, idan suka yi masa magana shi bai da ikon ya dawo musu da wani jawabi. Ya za a ce wannan Allah ne? In sun masa wata magana baya iya dawo musu da amsa, ya ba su wani jawabi. Ka gani ko? Wala yamliku lahum darran wala naf'a, sannan kuma baya iya ba su wani abu, wato ya dafe musu daga cikin wani abu na cutarwa, wala naf'an, haka zalika kuma baya ba su wani abu na amfani. To kaifa yattakizu ilahan, saboda ne yaya za zamanto an riƙe shi yattakizu ilahan, za a ce wannan shi Ubangiji ne, amma saboda tsabar wato shi rafkanuwa ta lulluɓe su suka zamanto sun bauta dan maraki, alhalin ko dan maraƙin nan bai cancantu da a yi masa ibada ba. Walaqad qala lahum Haruna min qablu, lallai ai tun a farko shi Haruna da Annabi Musa ya tafi ya bar shi tare da su, ai ya gaya musu tun farko, tun kafin dawa Annabi Musa, ya qaum, ya ku mutane na, inna ma futuntum bi, lallai wannan abun wato fitina ce fa, kun zo da wani abu na fitina, kar ku yi wannan abun. Shi Annabi Haruna ya gaya musu, bai yi shiru ba. An tunda Annabi Musa ya bar masa amanar su, ya tafi munajati kafin su zo. To Annabi Haruna ya gaya musu ya ce lallai wannan abun fitina ne da zama wato kun haifar da shi. Wa inna rabbakum arrahman, lallai Ubangijinku ai shine arrahman, shine Ubangijinku na gaskiya. Fattabi'uni, lallai ku bi ni ya ku jama'a, fi ibadatihi muqimina, lallai fi ibadatihi a cikin wato ibadar wato Ubangiji na gaskiya. Wa ati'u amri, sannan kuma ku yi biyayya daga umarnina a cikin wannan abin da nake gaya muku, ku bar bautar dan maraƙi ku dawo bautan Allah. Na'am.
قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Musa. Qalu lan nabra alayhi akifina, sai su wannan banu Isra'ila fa suka gaya wa Harunu, suka ce ai lallai ba za mu gushe ba, ai lan nazalu, ba za mu taɓa gushewa ba, alaihi akifina, lallai mu muna tsaye, ala ibadati muqimina, za mu tsaya mu ci gaba da bauta dan maraƙin. Kaji fa ya gaya musu, ya yi musu wa'azi, amma suka gaya masa lan, ba za mu taɓa bari ba, mu sai mun tsaya mun bauta wa ɗan maraƙin, hatta yarja ilaina Musa, har sai dai shi Musa in ya dawo zuwa gare mu, ba za mu bar bautar ɗan maraƙin ba har sai shi in Musan ya zo. In ya zo shi Musan, to shi kuma ma je yadda za mu yi da shi. Subhanallah, subhanallah. Na'am.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Qawli ya Harun, qala ya Harun, sai shi Annabi Musa da ya dawo sai ya faɗa ga shi dan uwansa Annabi Harun, ma manaka idza ra'aytahum dallu, me ya hana ka ne kai ya Haruna yayin da kaga sun bata bi ibadatihi da bauta wa dan maraƙin nan da suke, me ya hana ka Allah tattabi'ani, Me ya hana ka cewa kada ka bi ni? Ai sara Musa ya gudubu ala Harun. Annabi Musa ya kasance yayi tsananin fushi ai a wajen wato shi Harun ɗin nan. Wa yaqulu lahu, yana gaya masa, ma mana kamar tibai lama abdul ijla, me ya hana ka ka biyo ni lokacin da kaga suna bauta dan maraƙin nan? A fa sai ta amri, yanzu dai ai kai dai wato ka saba ai umarni na ne, ai bi kamatuka baina man ya abudu ghayrallahi ta'ala, a gaban waɗanda suke bautawa wani Allah. Ya kai Harunu, me yasa ka zama ya kai haka? Ai tattabi'a ni, ai Allah tattabi'a ni fil ghadabi lillahi. Ma'ana wai bin da ya ce me yasa baka biyo ni ba, baka bi ɗabi'a ta ba na fushi a cikin Allah. Ni kai Harunu ka san yadda nake, in an taɓa Allah ka san yadda nake. Me yasa kana zaune a gabanka suka zo suna bauta wa ɗan maraƙi, baka bi irin abin da nake yi ba? Allah tattabi'a ne, ka biyo ni a ɗabi'a na tsanani in an taɓa Allah kai tsanani a kansu, me yasa baka yi haka ba? Wa qitaluhum, lallai ne a ce ka yi ka yaƙe su. Wal khuruju fawran ala asri, sannan kai maza maza ka biyo bayana. Me yasa ka tsaya suna bautar ɗan maraƙi a gabanka? Ai hadha huwa kana matlabuhu min aki. To shikenan, wannan wato shine abin da ya zamanto ai yana nema ga ɗan uwan nasa. Ai lamma abudu ghairallahi, lokacin da suka zamanto suna bauta wani Allah, kana min haƙi an ya ghadiba kama ghadaba Musa. To abin da ya kamata shi Haruna yayi fushi kamar yadda Annabi Musa ya fushi. Shi Annabi Musa ba yana tuhuma Annabi Haruna ba ne kaman akan cewa wai shi ya ƙyale su ba, a'a, me yasa da suka yi taho ka bar su daga abin da suke yi ba, ka bi ni a irin yadda nake. To abin da yake nema kenan, abin da ya kamata shi Annabi Haruna yayi kenan. Ai wa an yuqatilahu, cewa ya yaƙe su, aw yakhruju muhajiran anhum, ko kuma ya bar su yana mai hijira, ya bar su ya kaurace musu daga wajen. Qala Harun, sai shi Harun ya faɗa, ya ibna umma, ya kai dan uwana, ai istadafahu bi hadhihi kalma. To yana faɗa Annabi Musa wannan kalmar, sai Annabi Musa sai ya ji wani sanyi. Ya kai dan uwana, inda dan uwansa din ne dama. La takun bi liyati wala bi ra'si, kada ka zama ka riki gemu na da gashin kaina, kamar yadda ainihin ashi Annabi Musa ya mun faɗa, ya riƙe gemunsa da hannun hagu, gashin kansa da hannun dama, ya riƙe yana fusgarsa, yana jan zuwa gare shi. Me yasa kai wannan abu? To shi ne ke cewa kar ka riƙe gemu na, kada kuma ka riki gashin kaina. Wala bi ra'si, inni khashitu, lalle ni abin da ya faru ai na ji tsoro, law tabata, da a ce na biyo ka, an taqula farakta baina bani Isra'ila, kai Musa zaka ce mun to ka raba kan banu Isra'ila. Na ji tsoro ne in na bakka wasu za ta yi su biyo ni, wasu su tsaya, zaka zo ka ce mun dan me yasa na raba kan banu Isra'ila. Wala yawa ai kunta kafu inni kharajtu ala asrika, ina tsoron kan na fito a bisa gurbin ka in biyo ka, wa taraktuhum fi hadhihi hala, na zamanto na ba su a cikin wannan hali, tagdubu alayya, kai zama kai fushi a gare ni aidan kuma dai, wa taqulu anta allazi farakta aljama'at, kai tuhume ni akan tuhuma cewa na raba kan jama'a. Walam tarqub qawli, ay lam tazir qawli fi ma ra'aytu, kuma ka ce min me yasa ban yi shiru na ban jinkirta maka ka dawo ba sannan ka ba da bayani a bisa ra'ayinka ka ga hukuncin da zaka yi. Ai tarakahu Musa qabila uzrahu. To da ya faɗa haka sai Annabi Musa sai ya cika shi, sai ya karɓi uzurinsa. Shi wannan shine amsar da Annabi Harun ya bashi, cewa in na biyo ka na taho na ba su suna yi, zaka iya cewa na raba kan jama'a, sannan kuma me yasa ban jira ka dawo ba cewa kai ka yi hukunci na daga abin da kaga za ka yi musu na hukunci. To da haka shi uzuri abin karɓa ne, tare da tsananin da Annabi Musa ya yi, amma da ɗan uwan nan nasa Annabi Haruna ya bashi wannan amsa, to sai ya karɓi uzurinsa, lallai ya yarda cewa abin da ya faɗa haka ne. Qala fa ma qadbuka.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي.
Nafsi. To Annabi Musa ya gama tuhumar Annabi Haruna, ba a zo ga kan shi fitinan nan ba tukunna, sai aka fara daga kan ainihin wanda aka bawa kilafanci. To shi khalifa Annabi Haruna ya ba da uzuri, ya ba da dalilansa da ya sa bai biyo Annabi Musa ba, ya tsaya ya ga abin da hali zai yi.
To an gama ya karɓi uzurinsa, to sai ya komo kan shi ja'irin, sai ya ce masa to kai ma ka ɗubo ka ya Samiri. Annabi Musa ya juyo kalle shi, kai Musa Samiri, ba mu bayani, kai me dalilin ka na haifar da wannan? Me yasa ka haifar mana da fitina, ka kera ɗan maraƙi ka zo ana bauta masa a bayan na tafi? To shine sai a nan sai shi Musa Samiri sai ya ainihin ya fara bada amsa. A ya kaɗaba Samiri aduwullah, sai Musa Samiri maƙiyin Allah sai fara bada amsa. Qala basurtu bima lam yusiru bihi, sai fara ba annabi Musa labari. To ya kai Musa, abin da ya faru, ni ina ganin abin da ba sa gani, na san abin da ba su sani ba, saboda ni ina ganin dokin mala'ika Jibrilu, kuma na san in ya taka ƙasa, ƙasan kofatan dokinsa, duk abin da ya taka to sai ya rayu. Ko menene da za a ce a tara waɗansu ƙwari, wasu halittu matattu, mushe, sai wannan kofatan na dokin Jibrilu ya taka gurin, ya taka su, to duk sai su rayu, duk sai su tashi. To shine sai yake gaya masa, ya ce na san wannan ilimin. Ya ce to faƙa zaftu qabdatan min asarin rasuli, ai sai na yi danka daga cikin wata danka, ai min turabi asari hafir farsu Jibrilu kenan, daga ƙasan kofatan a dokin Jibrilu. To shikenan ya ce fa nabastuha, sai na zamanto na sanya ta a bakin shi ɗan maraƙin nan. Ai anna turaba ai asar farsu Jibrilu yusar alhaya, domin shi wannan kofato na dokin Jibrilu akwai gurbin rayuwa, duk abin da ya taka ko da ƙasa ce to abin zai rayu. In an ɗebi ƙasar an zuba a cikin abu, to abin zai rayu. To saboda haka sai shi Musa Samiri yake bawa shi annabi Musa labari, sai ce ai alqaituha fi suratul ijli al-musawwigi al-musawwig, sai na zamanto na saka ta a cikin surar wannan ɗan maraki wanda na zamanto na kera shi ɗin nan. Wa kadhalika sawwalat li nafsi, sai ce ai haka kawai raina ta gaya min na yi. Ka ji fitsara. Kawai sawwalat li nafsi, kawai raina ce ta gaya min na yi haka kawai. Na karɓi kayan ƙarau ɗin nan na ƙera musu ɗan maraƙi, na ɗibi ƙasan kofatan Jibrilu na zuba a ciki, ya tashi ya zama ainihin ijal lahu kuwar ɗan maraƙi, gashi jikinsa ya rayu da nama da tsoka da jini, sai na sa su bauta masa. To wannan abin da kaga na yi ya kai Musa, to raina ce ta sani kawai ne haka. Ya subhanallah. Na'am.
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم
Nasfa. To ai da aka yi haka sai Ubangiji sai shi annabi Musa da ya ji wannan amsa da Musa Samiri ya bayar, to sai annabi Musa sai ya masa mummunar addu'a, sai masa mummunar addu'a. Ai fazhab min bainina, ya kai Musa Samiri ka tafi daga tsakaninmu. Fa inna laka fil hayati an taqula la misas, ka je a rayuwa zaka je ka ƙare ana la misasa, kai ba za ka taɓa wani ba, wani ba zai taɓa ka ba. Duk wanda ya taɓa ka masifa za ta haushi, kai ma an ka taɓa shi masifa ta hauka, babu sauƙi kenan, ka tafi. Shikenan annabi Musa ya masa wannan mummuna addu'a. To shine aka ce duk wanda Musa Samiri ya taɓa, zazzaɓi mummuna kamar zai mutu zai taɓa shi, shi ma kuma Musa Samirin haka. Saboda haka sai ya zamanto a tsakani babu wani wanda zai samu sauƙi. Ai wa marada, sai ya zama mutum ya rashin lafiya. Maradal mamsusu wallan masu, sai mai wanda aka shafa da wanda ya shafa gaba ɗayansu, kowanne sai ya zamanto wato ya yi rashin lafiya mummuna. To haka zalika shi Musa Samiri ya bazama a cikin daji, ya je can haka ya ta rayuwarsa har can ya je faɗi ya mutu a banza. To shine Allah yake cewa wa inna laka maw'idan, ai kuma akwai wato wani tanadi da aka yi maka li azabika, na yi maka azaba kai Musa Samiri, ba wai dan iyaka mutu kawai ba, in ma ka mutu to akwai alƙawarin azabar da aka yi maka, ai lan tuklafa, ba za ka saba wannan azabar da aka ce za a yi maka ba.
Ba da zalika lan yantahi al'amru bi mautika, wato shi lamari bai kare ba kawai dan ka mutu. Satub'isu yawmal qiyamati, za ta shi ka ranar kiyama, wallahu yu'azzibuka bin nar, Allah zai azabtar da kai da wuta ya kai Musa Samiri, banda abin da ya same ka na duniya, in ka mutu ma kuma azaba tana nan a tare da kai. To shi Allah yake cewa wanzur ila ilahika allazi, kayi duba zuwa ga wannan abin da ka kera ya kai Musa Samiri mana, dube shi, zalta alaihi akifan, wannan da ka zamanto an wato hau kansa ana bauta masa, an nufe shi ana bauta masa kowane lokaci, dube shi ka gani. Musa yana zuwa ya kama wannan dan maraƙin ya kakkarya shi, sannan ya sa masa wuta ya ƙone shi a wajen, ya ƙone shi take a wajen. Abinda Annabi Musa yi, Allah ya ce to lanu harriq annahu bin nari, sannan za mu zo kuma mu zo mu ƙone shi da wuta, summa lanansfannahu fil yammi nasfa, sannan kuma za mu zo mu yi shiƙa da shi a cikin kogi. Za mu yi shiƙa da shi, za mu je kan kogi kuma mu watsar da tokarsa gaba ɗaya. Kaga ya zama aikin banza tun nan duniya an ƙone shi, kuma haka in ya ji an je lahira ma za a ƙara ƙona ka ya kai Musa Samiri da wannan abin da ka zamanto ka ƙera.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Innama ilahukum allazi la ilaha illa hu, kaga dai shi ubangijin ku shine wannan wanda babu wani Ubangiji a bayan shi. Wasi'a kullu shay'in ilma, dukkanin wani abu ilimin Ubangiji ya yalwaci wannan abun. Ay arshadum ila tauhidi, sai ya ci gaba da shiryar da su zuwa ga kadaita Allah. Ay alhaqu shine Ubangiji. Huwa anna Allah tabaraka wa ta'ala, cewa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala huwa Allah, ai shine Allah allazi la ilaha illa huwa, wannan da ba wani Allah sai shi. Ai huwa shi ubangijin nan wasi'a kullu shay'in ilma, ilimin sa ya yalwaci kowane irin abu. Wannan shine Ubangiji.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Zikira. Kadhalika Allah ce ai kamar haka, ai qasasna alayka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka baka labarin nan ya Muhammadu, hadhihi alqissati, wannan kissa ta Musa da Musa Samiri, naqussu alayka min anba'i ma kasabak, za mu baka labari na daga cikin wato labarai da suka zamanto sun gabata. Wa qad atainaka, lallai mun baka, atainaka mun baka yi a min ladunna, daga gare mu, min indina, daga gare mu kenan, zikiran, ai shine Qur'ani. Mun baka Qur'ani ya Rasulullah. A Qur'anin nan za mu baka labarai da yawa, banda wannan labarin da muke baka akwai sauran labarai da za mu ci gaba da baka ya Rasulullah.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Wizra. Man a'rada anhu, kaga duk wanda ya zamanto ya bujire ga barin shi alqur'ani nan, falan yu'minu bihi, bai imani da shi ba, fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, shi wannan ai zai ɗauki ai wizran, ai laifuffukansa ai a wuyansa, ai yahmilu hamlan thaqilan.
فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Zurqa khalidina fi, za su zamanto ababen dawama fi azabil wizri, wato a cikin fi azabil wizri, a cikin wato azaba ta wannan laifuffuka nasu. Wa sa'alahum yawmal qiyamati himla, kai wannan abin da za su ɗauka a ranar alkiyama yayi muni. A ce a ranar alkiyama a ɗora maka mummunan nauyi na laifi na kaya haka, dama shi laifi zai zo a sigar kaya mai nauyi. To duk wanda ya zamanto zai taɓe a ranar alkiyama, to sai wannan kayan ya zo dama tun daga kabari, in ya shiga kabari zai ga wannan mummunan aiki, zai zo masa a siffan wani mummunan abun tsoro haka. To shi mutum zai dinga neman tsari da wannan mummunan halitta. Mummunan halitta ta ce ai muna tare da kai, ba inda zan je, domin ni ne aikin nan da kai mummuna.
Saboda haka sai wannan mummunan halitta sai ta bugo tsalle, sai ta zo ta ɗane wuyan shi wannan mutum a cikin kabari. Subhanallahi. Yayi yayi ya ce zai ƙwace, amma ina. To wannan haka za a tafi. To alkiyama ma haka laifin zai zo da siga ta kaya mai nauyi, sai a ɗora wa shi wanda ya aikata shi ɗin nan a wuya. To shi na Allah yake cewa kai wannan kaya da za su ɗauka mai nauyi mummuna a ranar alkiyama, lallai kaya ya munana, ɗaukan kaya ya yi muni. Yau mai faku fi suri, Allah ya ce ai ranar ne da za mu yi busa a ƙaho, ai alƙarin, wato shine ƙaho kenan, annafkatu saniya shine busa ta biyu. Busa farko za a busa ƙaho yanzu kowa ya mutu a duniya gaba ɗaya, shine busa farko. Busa ta biyu za a tashi alƙiyama, in an yi wannan busa ƙaho na biyu to kowa zai tashi, kowa zai tashi. To dama wannan su ne busa da za a yi ta farko da ta biyu. Ta farko an yi duk halitta za ta mutu, ta biyu kuma halitta gaba ɗaya za ta tashi. To shine Allah yake cewa wa nahshurul mujrimina, za mu tara mujrimai al kafirina, su ne kafirai, yawma izin zurqan, a wannan rana za mu tashe su uyunahum ma sawadi wujuhihim, ga idanuwansu ga kuma buƙaƙen fuskokinsu. Ya subhanallah, haka za a tashi suna zare ido, ga fusakunsu sun yi muni, sun yi baki. To haka za a tashe su a ranar alkiyama. Allah ya kiyaye. Na'am.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Yawma yatakafatuna bainahum, wayannan yan wuta da za su shiga wuta a ranar kiyama sai su zama wato sai su dinga tattaunawa a tsakaninsu. Yatakafatuna bainahum ay yatasaruna kenan, sai su dinga zamanto wato suna yin sirri a tsakaninsu, ma'ana kaman ka ce suna dan kuskus ko ana dan kallon juna ana dan kuskus. Yatakallamuna sirran, za su dinga magana a dan hankali a ɓoye a ɓoye tsakaninsu. Illa bisum, a yanzu zaman da muka yi a cikin duniyan nan illa ashara, wai ashara min layali, wai ba kwana 10 muka yi a duniyan nan ba ne? Ɗan cewa wai mene haka, ɗayan sai da kalli ɗaya, ka san ana kulla rashin gaskiya, sai ka ga ana kallon juna ana ɗan kuskus haka. To sai su dinga kallon juna, ah wai gaba ɗaya wani kwana nawa muka yi ne a duniya gaba ɗaya? Ina kwana 10 ma muka yi ne gaba ɗaya, don rayuwar duniyar ma ba kwana 10 ba ce? Ya subhanallahi. Aki. Abin da to shine Allah yake cewa nahnu a'lamu bima yaqulun. Duk wannan sirrintawar da suke, Allah ya ce mu muna sane, muna jin su abin da suke faɗa din. Yawwa, muna jin ku fi zalika laysa kama qalu. Allah ce ba haka ba ne, ina ba haka ba ne. Wani kwana 10 ai iz yaqulu amsaluhum, akwai waɗansu ma kamar su su ma a wannan lokacin, ai tariqatan fi, wato wasu mutane su ma a wannan lokacin su kuma illa bistum illa yawma, ai su cewa suke ma, wai duniya gaba ɗaya ba ma wuni ɗaya ba ne ne, wani wai ba jiya aka zo duniya ba ne, yau an dawo lahira. Subhanallahi. Nasu jami'an ma marra alaihi min ad-dunya, gaba ɗaya sun manta duk rayuwar da suke ta duniya gaba ɗaya. Sau tashin kiyama, hatta zannu anna dunya yawmun wahidin, har dai suke zaton ma wai duniya gaba ɗaya fa kwana ɗaya ce. Ɗan ce a wai wane duniyar nan ina kwana ɗaya aka zo aka yi gaba ɗaya duniyar ba jiya aka zo ba ne har an gama, yanzu yaushe muke wannan laifuffukan har aka zo ana tuhumar mu da su. Ya subhanallah, saboda rudin a tashin alkiyama sun manta ma rayuwar da suka yi ta duniya. Shi yasa malam mutane wala su kiyayi Allah, kiyayi Allah malam. Duk zancen da ake duniya da ake cewa zancen banza, wallahi zancen banza ce, da gaske ne, wallahi zancen banza ce. Ba za ka gane zancen banza ba ce sai ka kalli misali a ce maka wane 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 da ake faɗa, ka ga mutum ya mutu, da za a taso shi ya zo a ce masa zo ka ga bayanka, shi da kansa zai ce dan Allah a maida ni cikin kabari in koma. Wallahi wanan da a lokacin gani ake shine wane in yayi magana ko ganinsa ake da kasan ba mutum ba ma, saboda tsabar isa, ko ta mulki ko ta dukiya ko ta faɗa a ji ko ta wani abu, amma ya mutu ba labarinsa. Ko kuma in Allah ya ga dama ba mutum sai ya mutu ba, akwai mutum zaka gan shi yana raye, za a ce maka wane da wannan da kake gani ai da kaza ne, To bai mutu ba, yana zaune, amma la duniya ta fi ƙarfinsa. Duniya ta fi ƙarfinsa, ta wuce da saninsa, an wuce shi. Abin da ya isa da ya tura a yi, zai je da kansa ma a ce ba za a yi ba. To ayan wuce shi, duniyar ta riga ta juya, ta tafi da shi. An gane? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'unatu wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya da kuke ganin ta fa ba komai bace, a bace da Allah ya la'ance ta, illa zikrullahi wa ma walahu. Komai duniyar nan ba komai ba ne, Allah ya tsine masa, sai dai zikirin Allah da abin da ya biyo bayan zikirin Allah. An gane? Sallah ne, karatun Qur'ani, kyawawan ayyuka, zikiri, su ne ainihin zikirin lahi din, wa ma walahu, da abin da ya biyo bayan wannan. Annabi sai ce wa aliman wa muta'alliman, da malami da mai neman sani, shikenan. Amma in ka ɗauke wannan, duk duniya wala ba komai bace. Wannan maganar da ake ana magana ne cewa fa mutum daga sanda ya mutu, kai kana mutuwa kiyama ka ta tsaya, shikenan, kai taka ta ƙare. In baka yi sa'a ba, ba za ka kwana 7 a kabari ba, za a fara turmi a bayanka, ya za a yi da gado, ya za a yi da kaza, ƙwarai da gaske. To saboda haka shine Allah tabaraka ta'ala ya ce waɗanda suka shagaltu da duniyan nan suka manta Allah, in an je kiyama wallahi duk rayuwar da ke ta duniya gani za su yi kaman kwana ɗaya suka yi, saboda sun zo na damar da ba ta da amfani, ba ta da amfani. To shine Allah yake cewa akwai wasu mutane ba ma su gani za su yi an kwana 10 ba, su gani za su yi ma kaman kwana ɗaya ne, suna sirranta magana a tsakaninsu. Na'am.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka anil jibali, za su zo suna tambayar ka akan sha'anin duwatsu, kaifa takunu yawmal qiyamati. Za su zo suna tambayar ka, ah to wai to ga ya mana yanzu ya za a yi da duwatsun nan kuma ranar alkiyama. Ka ji wata magana dan Allah, ai za a yi na ruwanka da wani dutse, kai ta kanka mana, ta kanka kawai. Wai labari suke so a ba su. To shikenan, gaya mana yanzu manya-manyan duwatsun nan an zo kiyama, to su kuma yaya za a yi da su, ya za a yi da su? To shi Allah tabaraka ta'ala yake ba da labari, yake cewa fa qul lahum, ka gaya musu, yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji zai dandake su, zai baje su, zai shiƙe su a ƙasa kamar yadda ake sheƙa yayi a sama, haka za a sheƙar da duwatsun gaba ɗaya. Yansifuha rabbi nasfa, za a mai da su yadda ka san ƙura, haka za a mai da su kawai iska tana ɗiban su gaba ɗaya. Allah ya ce fa yazaruha qa'an, za a zamanto an aje ta wato ainihin basidan, an shimfiɗa, in an ɗebe su sun yi sama, sai ƙurar duwatsun ta dawo kuma ƙasa safsafan, sai ta kuma yi level, ta yi levelin gaba ɗaya, kuma ta yi flat gaba ɗaya. Kawai ina malam ƙurar dutse ce malam, dutsen babu shi ba alamarsa. Mun basidan safsafan, ai mustawiyan, ka gani an daidaita shi, an levelin ɗinsa gaba ɗaya a ƙasa. Yawwa, la tara fiha wajen wala amta, ba za ka ga wani waje yayi tudu wani waje yayi kwari ba, za ka ga ƙasa ta yi zama ko ina ta yi flat gaba ɗaya, ba inda yake da tudu ba inda yake da kwari. To an ba ku amsa, to saura me, mu je gaba.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yawma izin yattabi'una da'iya, annabi ya ce, Allah ya ce a wannan rana ne wato airan da za a dandake duwatsun da suke magana, ai yattabi'una nasa ba da qiyam min al-quburi, in an tashi mutane daga kabari ai za su zamanto sun biyo adda'iya wanda ya zamanto ya kira su ila mahshari, zuwa ga filin taron mahashar, taron alkiyama, bi sautihi, da sautin saho Israfil, shine Israfil ya kulu yana cewa hullimu ila ardur Rahman, hullidu ila ardur Rahman. Abin da zai gaya musu kenan, da an tashi daga kabari ana tashin mutane, kawai sai mutane su je wani sauti, mala'ika Israfilu shi ne zai kira, Ya ku halittu, ku taho zuwa ga wani fili, Ubangijinku ya ce ku zo nan. To yayi izin don wannan ranar yattabi'una da'iya, dole za su biyo wannan mai kiran. In Israfilu ya kiran, Israfilu ya wannan kiran, to kowa sai ya zo, ba wani ɗaya da ya isa ya ce wai bari in ɗan tsaya. Wane kai, dole ka taho wannan filin. Ku zo wajen wani fili, Ubangiji yana kiran ku wannan wajen. Eh, la iwajala, a wannan wajen fa ai babu wani wanda ya isa ya karkace lal itiba'i zuwa wajen wato bin nan nasu. Ai la qadiruna Allah tabi'u, ba za su iya cewa ba za su biyo shi ba, dole. Haka wa kash'atul aswatu lil rahmani, a wannan lokacin sai wato gaba ɗaya, sai duk saututtuka gaba ɗaya sai su nutsu, ba wanda ya isa ya magana ko tari. Fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji wani abu a wajen ba ai sai hamsan au sautu wadai aqdam, sai dai sautin wato takun mutane, sautin kafafuwa kawai za ka ji, amma magana wane mutum ko tari wanda isa yi. Abin da za ka ji kawai dai ka dinga jin ya mutsin kafafuwa kawai na halittun Ubangiji. Na subhanallahi. To abin da yake faɗa shine ai hamsan sautun, wani sauti ne wadda al-aqdam la tasma'u takalluman, ba kai saka ji wani zance ba wallahi, sai dai ka ji wannan takun na jama'a kawai.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن، إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Ilma. Yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja la iwaja la wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'atu. A wannan ranan ne fa babu wani ceto da zai amfani ahadan ga wani ɗaya illa man azina lahu rahmanu, face sai wanda Ubangiji ai yayi umarni yayi izinin a cece shi, an yashfa lahu, cewa a cece shi. Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah, Allah sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gode wa Allah, ni ne Allah ya bawa ceto, babban ceto a ranar alkiyama. Eh, zan ta ceto, zan ta ceto har sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ya Rasulullah ya ishe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah bai ishe ni ba, ai ta bani, ai ta bani, ai ta bani, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, in ta ceto, in ta ceto har sai ka yarda ya Rasulullah. To in kaga mutum ya shiga wuta, in kaga mutum ya shiga wuta, to wallahi annabi ya ki, shikenan ya ki annabi ko to wuta ta halatta a gare shi. Ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba, ko kowa zai shiga aljanna sai dai wanda ya ki. Ya Rasulullah waye da ya ki shiga aljanna? Annabi ya ce wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya ki ni ya shiga wuta. Annabi ya ce zan ta ceton kowa, kai ka bari ka shiga wuta saboda kin annabi. Subhanallah, wata irin tabewa ce wannan. Allah ya ce sai wanda aka yi umarni aka ba shi izinin a cece shi, to wannan kan wa radiya lahu qawla, sannan kuma Allah ya ce na yardan masa da yayi magana bi an yaqulu la ilaha illallah. To ashe a kiyamar nan ta yiwu in an zo fa za a ce fa ina masu la ilaha illallah. Eh mana wa radiya lahu qawla, na yarda yayi magana. Ba wanda ai an ce wanda zai magana ko, to Allah ya ce sai wanda ne izini na yarda a cece shi shine wanda na yarda ya magana la ilaha illallah. In an ce la ilaha illallah shine wato ticket din wucewarka aljanna a ranan, kuma kai baka iya la ilaha illallah baka yin ta, ba ruwanka da ita. To ya za'i? Eh mana mutane su kiyayi Allah, wallahi na gaya maka ba abun wasa ba ne. Ana magana, kuna magana, ana magana zikiri, to gashi warade lahu qaula, a lokacin wanda zance zaka yi wa Allah zikiri la ilaha illallah kawai zaka ita ce ticket ɗinka na wucewa, ita ce gate pass ɗinka kawai. In ba ka da ita kawai koma bayan an gama da kai. Dan haka mutane su yi ta zikiri, wallahi ta zikiri, babu ruwanka da kowa, yi ta zikiri kawai. A kira ka zakiru ko ma me za a kira ka, a kira ka ma majanunin mu. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ku ta zikirin ma har a ce ma ku din mahaukatan ne. To alhamdulillah. To wannan shine abin da ya ce ya alam ma baina aydihim wa ma khalfahum. Allah ya ce wato shi Ubangiji ya san abin da ke gaba gare su min umurul akhirah, Na daga cikin al'amuran lahira nan, wa ma khalfahum, daga kuma abin da yake bayan su, min umuri duniya, daga cikin al'amuran duniya. Allah duk ya sani gaba ɗaya. Wala yuhituna bihi ilma, babu wani abin da ya zamanto wato zai kewaye da ilimin Ubangiji tabaraka ta'ala. Ubangiji tabaraka ta'ala shine ya zamanto ya san komai, ba wanda yake kewaye da ilimin sa. Na'am.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Zulma. Wa anatul wujuh lil hayyil qayyum, a wannan ranan ne za a ga fusaku sun wato sun kuya sun rankufa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dukkanin fusaku an kwanta gaban Allah. La ilaha illallah. Lil hayyul qayyum, al hayyul qayyum shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qad khaba man hamala zulma, lallai ya tabe, ay khasara man hamala zulman, wanda yayi shirka da Allah ya bar Allah, to a wannan rana lallai ya riga ya tabe.
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Wa man ya'mal min as-salihati, duk wanda ya zamanto yayi kyawawa daga ayyuka, ta'atu shine biyayyar Allah, wa huwa mu'minun, shi yana mu'mini, fala yakhafu zulman, lallai baya tsoron wani abu ai na zalunci, ai bi ziyadatin fi sayyi'atihi, a ce wai a ƙara masa, yana tsoron a ƙara masa daga laifuffukansa. A ina, duk wanda ya sanya aiki mai kyau zai je da kyakkyawan wato ƙwarin gwiwa, baya tsoron cewar wai za a ƙara masa zunubai don a ƙona shi, ba zai yi wannan tunanin ba. La yakafu zulman wala hadman, ko kuma ya dinga tunanin bi naqsin min hasanatihi, wai a tauye masa kyakkyawan aikinsa. Wanda yayi aiki mai kyau baya tunanin wannan, ya samu yaƙini da Allah. In ya je baya tunanin a ƙara masa zunubi, baya tunanin kuma a tauye masa ladansa.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Wa kadhalika, Allah ya ce to kamar haka ne, mislu inzali ma zikira, misalin abin da zamanto an wato aka saukar, abin da aka yi ambata ɗin nan, saukar da abin da aka saukar ɗin nan, ayi anzalnahu, haka nan kuma muka saukar da shi ne alqur'ani, shine alqur'ani, muka saukar da shi qur'anan, ai wato qur'ani arabiyyan, wato shi qur'ani balarabe ne. Wasarrafna fihi, sannan muka dinga maimaitawa, karrarna fihi, muka dinga maimaita cikin alqur'ani na min alwa'idi, na daga cikin ranko, na daga cikin alkawarin azaba ga wanda suka zama sun ƙi Allah, la'allakum yattaqun, ko dai su sa ji tsoron Allah bi shirki da yin shirkan nan, aw yuhdisu lahum dhikra, ko kuma wato shi alqur'ani zai aizantar musu, zai gaya musu bi laki man taqaddamahum min al-umami, daga waɗanda wato suka halaka gabanin su. Ai qur'ani yayi ta ba su labari, ko an ta gaya muku labarin azaba, an ta gaya muku labarin azaba. In al'umma ne, an ta ba ku labarin al'ummatan da suka gabata suka karyata manzanni, ko an ga yadda abu ya faru da su, ko fa ya tabiruna, ba za su lura da wannan abin da wai ake gaya musu cikin alƙur'anin nan ba, da abin da suka gani na abin da ya wakana daga wasu mutane. Na'am.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Ilma. Fata'ala Allahu al-malikul haq, lallai Ubangiji mamallaki, kar kai gaggawa ya Rasulullah a cikin sha'anin alqur'anin nan, bi qira'ati, da karanta shi, min qabli an yuqda ilayka wahyu, tun kafin a saukar maka da wato wahayin. Abin da yake faruwa a farkon wahayi, idan Jibrilu ya kawo manzon Allah alqur'ani, to yadda qur'ani yake shiga a jikin annabi, sai Jibrilu sai ya rungumi annabi a cikin jikinsa. Da ya rungume annabi a cikin jikinsa, kawai duk abin da Jibril ya zo ya shiga jikin annabi gaba ɗaya kawai.
So saboda haka yana shiga jikin manzo Allah kawai sai ji manzo Allah yana fara karatun Qur'anin ma kai tsaye. To shi Allah ya ce a wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. To kuma wata ayan ma kamar yanzu ko la tuharrik lisanak tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana. Allah ya ce ya Rasulullah, a dinga bi a hankali yawwa dan ka samu hikimar da ya aka ce Jibril ya dinga biya ma dan a samu sirrin karɓa ne. An gane karɓar ilimi daga malami. To tun da Annabi Muhammadu Allah ya sanar da shi duk ilimai ko Qur'anin nan ma akwai inda Allah ya ce ya Rasulullahi, kai tsaye kake karɓa daga gun Allah a lokacin da Jibrilu ma bai san me ake ba. An gane? To amma sai ka ce a zo da shi ta hanyar ba da ilimi da karɓar ilimi. To sai aka ce Jibrilu zai ka dinga biya wa manzan Allah. To in ya kawo Qur'anin da ya rungumi annabi, Qur'ani ya shiga jikin manzan Allah, annabi sai kama karatun Qur'anin. To sai Allah ya ce ya haƙuri ya Rasulullahi, kar ka dinga gaggawa, dan bi a hankali, Jibrilu ya dinga karanta ma dan a samu me sirrin talaqi, talqini kenan. Shine sirrin talqini. Shine a nan shi yake cewa duk wanda zai je ya ɗau littafi ko Qur'ani ko wani littafi na ilimi, koyi da kanka ko malam koyi da kanka, zai ga koyi da kanka kuwa. Duk wanda ba shi da malami to shaidan ne malaminsa. Duk wanda bai da shehi to shaidan ne shehinsa. Duk ilimin da ka sani daga Qur'ani, hadisi, ilimin furu'a, ilimin larabci, duk wani ilimi da ka sani akwai malamansa. To in ka ce ba za ka je gun malamai ka ɗauka ba, wai kai littafi za ka ɗauko ka buɗa da kanka, ka koya da kanka, to ba inda za ka kai kanka sai halaka, sai halaka. Wannan ilimin sai ya halakar da kai. To shi yasa aka ce sirrin a nan dan a samu wato sirrin talaki, sirrin karɓa daga wani. To shi ne Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa wa qur rabbi zidni ilma, wanda ya san ilimin farko ko wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Shehu radiyallahu yake cewa wa minka ulumul alamina fa adamun bihi ulimal asma qabla ta'arufi fasadu idza auladuhu wa sayyidin ko sai wujudu kauni sirril jamul ma'arifi. To ashe wannan karɓar ilimin, ilimi ba shi da ƙarshe kenan. Allah ya ce ya Rasulullahi, nemi Allah ya ƙara ma ilimi. An ce duk abin da Allah yake ba manzon Allah, babu abin da Allah ya taɓa cewa annabi nema sai ilimi. Amma duk abin da Allah ke ba annabi, Allah ba shi yake da kansa, ya ba shi ya daɗa mare hatta ceto. Amma ilimi ne kawai aka samu Allah ya ce ya Rasulallah, ce Allah ya ƙara ma ilimi. Ashe har annabi yana buƙatar Allah ya ƙara masa ilimi saboda faɗin ilimi malam. Amma ka ga mutum ya zo ya ce kawai shi shine wahidu asiri, kawai shine matsayin cikin zamaninsa, in ya faɗa faɗarsa kawai faɗa Allah ce, waye shi? In ya faɗa kawai take kawai shi kenan an yanke. Ai ba haka ilimi gashi ana gaya maka yadda yake. Ka zo ka ce kai ilimin ka kawai ya fi na kowa, a ina ka zama wannan? Ko kuma ka ce kai in ilimin ka bai gano abu ba babu. Ɗan ilimin zamani ƙir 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 bare ya gogulin, shi ƙarshen karatunsa kenan, wai gogul, wai in yi gogulin bai ga abu ba wai babu. Me wannan? Ka zo gurin mutanen da za su zo su gaya maka shi gogul ɗin in ya sai fito da kafarsa ya ga yadda za yi da shi, shi wanda za su nuna masa shi bai san komai ba ma. Kaga kai malamin ka Google ne malamin ka. Ƙarshen ilimi ka taɓa waya kai browsing, me aka ce kaza da ai babu, ai babu, ai wannan ba ilimi ba ne, na duba ban gani ba. Ai na ka duba, wai ilimin naka? Alimta shay'an wa ghabat anka ashiyau. In ka dan san wani abu, abin da baka sani ba shi mai fi yawa ma. Abin da ya daidai da ilimin ka, ya daidai da fahimtar ka, shi shine ilimi a gunka. Duk wanda ba wannan ba, ba ilimi ba ne. To gaya mun kenan, ba malami ma kenan, ba malamai. In dai kowa sai ya ji abin da ya daidai da saninsa sannan zai yadda. A malam, dole ka ji abin da baka san shi ba, kuma dole ka yadda da shi wallahi, ko ka ki ko ka so, domin kai ba kowa ba ne a ilimi da zaka ce in babu babu, waye kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine abin da Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ƙara masa daga ainihin ilimi. Shi yasa kaga shi ya ce Bukhari da yayi babi sai da ya fara kawo babin ilimi sannan ya kawo babin aiki. Fal ilmu umri ko huwa imamul amali kama ta an daha khairur rusuli ko shi ilimi shine jagora. Annal ilma huwa al Imam, ilimi shine jagora. Hatta aiki bata kai ilimi ba, ibada ba wala bata kai ilimi ba, ilimi ne gaba da ita. Sai kai ilimi za ka yi ibada.
Allah ka ba mu daga ilimin ka. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah sallallahu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih wa barakatuh ma sallallahu alaihi wasallam ala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi ya qadrihim dal azim. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓi dukkanin ibadunmu. Allah ubangiji ka amsa mana, ka kiyaye mu, ka kiyaye imanin mu, ya mutuncin mu, albarka da sallallahu alaihi, ka ji kan magabatan mu, saka musu da alkhairi. Dukkanin malaman mu da shehunan mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka biya dukkanin bukatun mu. Allah don suke da damuwa da bukatu, Allah ka biya musu bukatun su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.